الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Alhamis, wanda yake yau 6 ko ga watan 7 ga watan Rajab, Sha'aban, na wannan shekara ta 1446, wanda kuma ya daidai da 6 ga watan 2, 2025 miladiya. A wannan majalisi namu na Rawdatul Ummahat, majalisi na iyaye mata, wanda muke karatun darussa daban-daban da suka shafi aqida, tarbiyya, hukunce-hukunce na fiqihu da shari'a da sauran ladubba na addinin musulunci. A yau darasinmu ya shafi aqida ne, inda muke za mu ci gaba da karatu a littafi mai suna La ilaha illallah, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha. Littafi da yake kunshe da ma'anar la ilaha illallah da sharuɗanta da abubuwan da suke warware ta da kuma falalan ita la ilaha illallah. Muna gaba da yake bayani akan falalan la ilaha illallah. Duba da cewa musulmi la ilaha illallah ita ce kalmansa da take tabbatar da shi a musulunci, da haka ita la ilaha illallah tana kunshe da wasu darajoji da falala wanda yake da yawa daga cikin abubuwa da makaranta a baya zai nuna mana haka. Za mu tashi shafi na 108. Wa an Shaddad bin Aus radiyallahu an an nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: sayyidul istighfar an taqula allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanar da mu a wannan hadisi mai albarka game da shugaban wato istighfari, kalmomin da ake neman gafara da su, kalmomin da idan aka roki Allah neman gafara da su yana amsawa. To duk a cikin su ga shugaban su gaba ɗaya, shine ya ce sayyidul istighfari an taqula, shine ka faɗi Allahumma anta rabbi, kace ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa ant, babu an bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai kai, khalaqatani, kai ka halicce ni, wa ana abduk, ni kuma bawanka ne, wa ana ala ahdika, ina kan alƙawarinka, wa wa'adika, da kuma abin da ya shafi alƙawarin rahamanka. Wato ahad shine yarjejeniya wanda muka ɗauka a duk lokacin da muke tsatsan bayan babanmu Annabi Adam. Lokacin da Allah ta'ala ya busa ma Annabi Adam rai, duk zuri'ansa suna bayansa waɗanda zai haifa tun daga farko har ƙarshe. Allah ya yi magana da mu a wannan alam ɗin cewa wa za ku bauta mawa bayan kun zo duniya? Ƙalu bala, ko alastu bi rabbikum? Qalu bala.
Shin ba ni ne Ubangijinku ba? Sai suka ce e. Wato kowa sai da ya amsa in ya zo duniya Allah kaɗai zai bauta muwa, da musulmai da kafirai. To wannan ahad ɗin, to idan ka tuna ka roƙi Allah da shi, shine wa ana ala ahdika wa wa'adika, kuma na kan alƙawarinka. Alƙawarin ko Allah shine idan kai daidai za ga sakamako na daidai ko? Allah ta'ala baya zalunci. Ba za ka yi abin da yake na daidai ba kuma a baka sakamako ba na daidai ba. Kamar yadda kuma ba za ka yi abin da yake ba daidai ba kai tsammanin sakamako na daidai. To alƙawarin Allah gaskiya ne, tunda ya ce duk wanda ya yi aiki mai kyau to za mu ba shi rayuwa mai daɗi, sannan za mu shigar da shi aljanna wanda koramu suke gudana ƙarƙashinta. Sannan kuma wanda ya yi akasin haka, shi kuma za a jarabce shi da ƙuncin rayuwa, sannan kuma zai samu mummunan sakamako a lahira. Shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Allah, ina kan yarjejeniya na da kai da kuma alƙawarin da kai gwargwadon iyawana, shine mastata'tu. Don babu wanda zai cika tam abin da ake so ya cika sai in Allah ya cike masa da falalansa ko? Kowa na da irin nashi gazawan, kowa na da irin nashi kasawan. Ina fata an fahimta. Babu wanda zai yi tinƙaho ya ce shi duk abin da Allah ya umarce shi ya cika. Babu wanda ya ce ya kiyaye duk abin da Allah ya ce ya kiyaye. Babu wanda zai ce ya yi duk abin da Allah ya ce ya yi. Sai dai gwargwadon yadda Allah ta'ala ya yassare masa, Allah ya yassare mana. To shine bayan mutum ya ce mastata'tu, gwargwadon iko na, gwargwadon iyawa na, a'udhu bika min sharri ma sana'at. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Wato abin da na aikata daga ciki shine zunubi, kuskure, ganganci, kuskuren da aka yi da gangan ko wanda aka yi shi kuskure ko aka yi shi da mantuwa ko aka yi shi da jahilci ko da wauta. Duka wannan shine kake neman gafaran Allah da shi. Abu ulaka, ya Allah, ina kankan da kaina zuwa gare ka, bi ni'matika alayya, tare da ni'iman da gamin, wa abu bi dhanbi, ina kankan da kai da zunubina. Faghfir li, ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Don babu mai gafarta zunubi sai kai. To wanda ya faɗi wannan, annabi sai ce wa man qalaha fi nahar, wanda ya faɗi wannan da rana, irin yanzu ka faɗi haka kamar yadda muka faɗi, muqinan, kuma sanda ya faɗi yana da yaƙinin abin da ya faɗa har zuciyansa. Ka kullum ana buƙatan idan za ka roƙi Allah da abu, ya zanto abin da ka roƙi Allah da shi ka san ma'anan shi. Na farko kenan. Na biyu kuma ka hararo ma'anan shi sanda za ka yi roƙi Allah da su. Na uku fa, ka yi imani da abin da ma'anan ke kunshe da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya faɗi wannan addu'an ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ka faɗa haka da rana, kana mai sakankancewa da imani da yarda da abin da ka faɗi, sai kuma Allah ya ƙaddara mutuwanka a wannan yinin. Famata min yaumihi, ya mutu a wannan yinin bayan ya faɗi wannan kalma, qabla an yumsiya, gabanin maraice, fa huwa min ahli aljanna, to yana daga cikin 'yan aljanna. Allah ya datar da mu. Wa man qala min al-layl, wanda kuma da yamma ya faɗi haka, a ce bayan la'asar ko bayan maghrib ka faɗi haka, Wa huwa muqinun, kana da yaqinin abin da ka faɗa. Kun ga Annabi sai kana da yaqini. Kaga bayan da zaka yaqinin addu'an nan sai ka san ma'ananta. Bayan ka san ma'ananta sai ka hararo ma'ananta sassan da zaka yi ta. Bai kana yin shi lahil qalb ba, ya zama zuciyanka ya rafkana, zuciyanka baya kan abin da kake faɗi. Sanda kake addu'an ya zanto ka mai da hankali akan kalman da kake faɗi, ka san ma'ananta, ka hararo ma'ananta, ka yi imani da abin da ta ƙunsa. To shine muqin, kana da yaqinin. Yaqini yana sama da ilimi, yana sama da ganewa, yana sama da fahimta. Domin sai an samu ilimi da ganewa da fahimta ake samun yaqini. Yaqini kuma zai tabbatar da imani ke tabbatar da shi. Da haka sai mu gane idan ka faɗa haka da yamma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qabla an yusbiha, sai Allah ya kaddara famata qabla an yusbiha, sai Allah ya kaddara mutuwanka gabanin gari ya waye, fa huwa min ahli aljanna, to wannan dan aljanna ne. Allah ya taimake mu. Kaga ba sai an gaya maka ba, dole dai wani zai mutu da rana ne, wani kuma zai mutu mai cikin dare. Ba wanda zai mutu, babu lokaci na uku, ko dai ya zama alfijir ya keto kafin la'asar ko magariba ka mutu, ko kuma bayan la'asar ko magariba kafin asubahi ka mutu. To sai ka kiyaye kalmar safiya da maraice, ba sai an faɗa maka ba. Kuma kai ƙoƙari ka san ma'ananta. Kullum muna nanata wannan. Sanin ma'anan addu'a yana da tasiri matuƙa. Domin idan kana addu'a ba tare da ka san ma'ana abin da kake faɗi ba, kaman karatu kawai kake ba addu'a kake, kaman kawai kana magana ne. Za a baka ladan addu'an, amma ba za a amsa maka addu'an ba, tunda kai ma baka san me kake faɗi ba. Yawwa, kaman garin da bai ji ya karanci ma'anonin Alkur'ani ba da fassarar shi kuma yana karanta, eh masha Allah yana da ladan karatu, amma bai kai wanda ya san ma'anan shi ba. Ko wanda zai karanta Alkur'ani ne, sanda yake karanta ya san fassarar abin da yake karanta, ba zai taɓa zama daidai da wanda bai san fassarar shi ba. An gane ko? To da haka lokacin da mutum yake zai addu'a, musamman addu'a irin wannan, akwai buƙatan ka san ma'anan shi, akwai buƙatan ka sakankance ma'anan shi, akwai buƙatan ka fahimci abin da saƙon yake nufi. Domin in ka ji addu'an, abin da ya mai da addu'an ta zama babba, a ce a cikin duk istighfari da muke, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfiruka rabbi wa atubu ilaik. To duk waɗannan istighfari da ɗan musulmi ke yi na neman gafaran Allah, sai Annabi ya ce to ga shugaban su gaba ɗaya, wacce ta fi su, wacce take sama da su, wacce ta tattaro dukkan abin da waɗansan ba su tattara ba. To kaga ba sai an gaya maka tafi kowace ba ko? To amma menene yasa tafi kowanne? Shine kalmar la ilaha illa anta ta zo a ciki. Duk lokacin da ce maka abu yafi, to in ka bibiya saboda kalmar shahada ne. An gane ko? Shi yasa suka ce abin da yasa suratul Fatiha tafi kowace sura a Qur'ani saboda abin da ta kunsa ne. Ana ce mata Ummul Kitab, ana ce mata Fatihatul Kitab, ita kaɗai gayya ce. Abinda Qur'ani za ta maka, Fatiha kaɗai za ta maka. To ko kun san sirrin suratul Fatiha? Suka ce yana ƙarƙashin ayan nan ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, domin la ilaha illallah ne ma'anar shi. Ina fata an fahimta. To kun ga duk abin da ke samun daraja sai da la ilaha illallah. Sai da girman la ilaha illallah hatta kai ga ɗan adam idan ya cika da ita da yaƙini, duk zunubin da ya ba zai cutar da shi ba a wurin Allah. Ta ba sai an gaya maka kalman da ya kamata ka fahimce shi matuƙa shine kalmar la ilaha illallah. Shi yasa muke nanata wannan. Allah ya taimake mu. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Wabil as-Sayyib: idza arada Allah bi'abdihi khayra fataha lahu min abwab at-tauba wan-nadam wal-inkisar wal-dhul wal-iftiqar wal-isti'anah wal-isti'anati bihi wa sidq al-luj'i ilayhi ودوام التضرع والدعاء والتقرب إليه بما أمكن من الحسنات ما تكون تلك السيئة به سبب رحمته حتى يقول عدو الله يا ليتني تركته ولم أوقعه. Ibn Qayyim Allah ya masa rahma yake cewa a cikin littafin Wabilus Sayyib, littafi da ya tattaro ladduba da zikirai tataccu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace idan kana so ka gane Allah na son ka, idan kana so ka gane Allah na so ka cika da kyau da imani, idan kana so ka gane kai na gaba-gaba ne a wurin Allah, ga hanyar da za ka gane.
An gane ko? Ba ma'aunin mutane ba ne. Ma'aunin gane kai na daban ne a wurin Allah, kai waliyi ne a cikin waliyan Allah na gaba-gaba. Ibn Qayyim yake cewa idan Allah ya so alkhairi ga bawa, sai ya buɗe mashi ƙofofin tuba. Za ga yana yawaita tuba, yana yawaita tuba. Idan ka kana yawaita tuba da istighfari, Allah na son ka. Domin wani kwata-kwata ma bai waige, bai hange, bai lura, bai la'akari. Kawai duniyarsa ne a gabansa, babu ruwan shi da me zai je dawo. Amma ka kai kana kaffa kaffa da ka ɗan yi wani kuskure zaka ce Allah ya yafe min, kai ta kuka da daddare kana tadarru'i, to alama kai waliyin Allah ne. Waliyin Allah ba sa ganganci ma Allah, ba irin waliyan yanzu ba ko? Ba ganganci, kullun kankan da kai ga Allah suke, kukan zunubansu kullun suke, ba su ma yi zunuban ba, suna kukan zunubansu. Ina fata an fahimta. Ba wanda za su ce yanzu ai su gaba ɗaya ma zunubin ma da kaga suke yi ba zunubin suke yi ba. An gane ko? Allah ya tsare mu. Idan kaga cewa kana yawaita tuba da istighfari, kana yawaita nadama me yasa ka taba aikata kaza? Idan kaga kana yawan nadama me yasa ka taba yin kaza, yanzu fa baka yi, amma duk lokacin da ka tuna ka taba yin kaza, sai ranka ya ɓaci, sai hankalinka ya tashi, sai ka zubda hawaye, sai ka yi nadama, sai ka yi wato nadama da tunanin ba za ka ƙara aikata irin laifin ba har abada, har ƙarshen rayuwanka. To wannan alama ce ta nuna take nuna Allah ta'ala yana son ka. Daga cikin abin da ke nuna Allah na son ka shine al-inkisar, shine karayar zuciya. Duk abin da ya shafi Allah ko ya shafi lahira ko ya shafi mutuwa yana saurin karya lagonka. Amma ba ana maganan mutuwa ka yi ƙememe ba, ana maganan lahira ka yi ƙememe, ana maganan abin da ya shafi wato abin da ya shafi addini, babu ruwanka, ba hannunka a ciki, ba harkanka a ciki, baka da inkisar. Abin da ke sa jikinka ya mutu shine a ce kayi asara. Abin da ke sa jikinka ya mutu ya zamto cewa ka wato abin da ka saita zaka samu ta duniya baka samu ba. Abin da ke sa ka samu karaya shine a ce yau ba da kai ake yi ba. To wannan alaman hasararre kenan, Allah ya tsare mu. Ibn Qayyim yake cewa daga cikin abin da ke nuna kai na gaba a wurin Allah shine Allah ta'ala sai ya sauwaƙe maka ƙasƙantar da kai game da abin da ya shafi Allah. Har kana iya samun dama ka saurari saƙon Allah, har kana iya jure ma zama awa ɗaya, awa biyu kana jin abin da ya shafi saƙon Allah, har kana iya raya daranka ka ware wani lokaci na jin daɗin bacci ka tashi ka gana da mahaliccinka, har kana iya sunkuyar da gwiwanka da goshinka kai sujjada ga Allah mai tsayi. Ina fata an fahimta. Da wannan alama ce da take nuna Allah ta'ala ya riga ya zaɓe ka. Al-iftiqar, yawan neman abu a wurin Allah. Daga cikin abin da ke nuna kai ɗin na gaba-gaba ne a wurin Allah shine yawan neman abu a wurin Allah. Idan kaga kana yawan addu'a, shi yasa sahabbai suka fi kowa addu'a, daidai da takalminsu in ya tsinke sai sun raya dare suna roƙon Allah ya ba su daman gyarawa. Sai da tsananin son su nemi abu a wurin Allah. An gane ko? Neman abu a wurin Allah ba ya tsaya kawai ga abin da ya shafi sai wani abu ya taso maka ba. Galibinmu sai wani abu ya taso mana za mu tashi mu yi ƙiyamun laili, mu yi azumin Litinin da Alhamis, mu yi karatun Alkur'ani in mun shiga bala'i. A'a, wannan ba shi yake nuna kusancinka da Allah ba. Kusancinka da Allah shine lokacin da kake bautan Allah daidai yake da lokacin da kake cikin damuwa da kuma lokacin da kake cikin mai yalwa. Wani lokaci ma za ka samu bayan Allah sun fi kusantuwa zuwa ga Allah in Allah ta'ala bai jarabce su ba. Amma in kaga sai kaga jarabawa ne kake yin addu'a, sai kaga jarabawa kake karanta Alkur'ani, sai kaga jarabawa kake neman ka yi azumi na nafila ko ka qiyamul laili, to wannan baka daga cikin zababbu. Zaɓu a wurin Allah su ne waɗanda yake suna yawan nema a wurin Allah a kowane hali suka tsinci kansu, a kowane yanayi suka samu kansu. Ina fata an fahimta. Wal isti'anatu bihi, haka wanda yake neman taimakon Allah, za ga kullun Allah da ya taimake mu. Kullun yana gani ba shi da ƙarfi, ba shi da dabara, ba shi da wani wayo sai ta Allah. Ko an jingina mashi iyawa sai ce a ba zai iya ba, Allah ne kaɗai zai iya yi. Kullun shi taimakon Allah yake nema akan duk abin da ya sa a gaba. Wannan Alama ce babbar take nuna kai zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, ba kamar yadda muka ɗauka ba. Ina fata an fahimta. Ibn Qayyim yake cewa daga cikin abin da ke nuna kai na zaɓaɓɓe ne a wurin Allah shine me? Yace sidqul luji ila ilaihi, shine labuwa zuwa ga Allah, tsoron Allah da gaske da gaskiya, da gaske da gaskiya. An gane ko? Akwai wanda ya ce shi na Allah ne, mai tsoron Allah ne, komai Allah a baki, amma a zuciyan shi ba haka ba ne. Akwai wanda kuma an sani a zuciyan shi na Allah ne, Allah ya sani, amma mutane ba sani ba. To mai tsoron Allahnka yanda ya bayyana ma mutane, kuma tsakaninka da Allah ma ya wuce haka, to shine gaskiyar laɓuwa zuwa ga Allah. Allah ya datar da mu. Wa dawamu tadarru'i, da kuma dawwama wurin kankan da kai zuwa ga Allah. Ba kana kankan da kai zuwa ga Allah ba ne idan ka shiga cikin musiba da jarabawa. Domin wani ka gan shi kaman zai faɗi sai da tsabin tsoron Allah da carbito, ana cikin jarabawa kenan. Amma da an fita daga cikin jarabawa ba, za a gan shi ya fi kowa ɗagawa, sallan ma bai da lokacin shi, Qur'anin ma bai da lokacin shi. Idan ka ga cewa yana damuwa da addini, to ya shiga cikin jarabawa. In ka gan shi kiran sallan fari ya zo yana jiran limami, har ma ya zama ladan na wucin gadi, to jarabawa ta zo kenan. Amma da zaran jarabawa ta janye, to shi ma sai ya janye. Ina fata an fahimta. To mutumin da za ka gan shi cewa a kowane hali cikin hidima yake ga addini, ba ka gane samun shi da rashin samun shi, yanda yake addini haka yake a koda yaushe. To wannan alama ne cewa zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Allah ya taimake mu. Shine yake cewa addu'a, shine yawaita addu'a, roƙon Allah ta'ala kamar yadda muka bayani, wa taqarrubu ilaihi bima amkana, da kuma neman kusanci zuwa ga Allah gwargwadon yadda Allah ya sare maka. Min alhasanat, na ayyukan alkhairi kala kala, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, abin da Allah ya sare maka ka samu dama kawai ka nemi kusanci zuwa ga Allah da shi. Kin samu 1000 ne, to naira 100 ki nemi kusancin Allah zuwa ga Allah, ko ta hanyar sadaka ko kyauta ko kyautatawa, ko yana daga ciki. Haka kuma lokacin da ka samu sama da haka shi ma ka ƙara, in ka samu ƙaranci kuma ka kyautata. Wannan duk yana daga cikin alaman kusantuwa zuwa ga Allah. Ma takunu tilka sayyi'atu bihi sababa rahmati, wanda yake gwargwadon waɗannan kyawun ayyuka da ake so mutum idan ya samu dama wato ya nemi kusanci zuwa ga Allah da shi, ya zanto cewa ba dama ma da laifuffuka ko sabon Allah zai iya samun dama a cikin rayuwar shi, domin ya tsara dukkan rayuwar shi wurin neman kusanci zuwa ga Allah. Da aka barna ba lokacin da take iya samun dama ko kafa a rayuwar shi. Yasa idan kana so Allah ta'ala ya nisantar da saba mashi a rayuwanka, to ya zanto rayuwankan nan ka tsara ka baiwa Allah kawai. Zan duka rayuwanka ka tsara shi dan neman kusanci zuwa ga Allah. To idan ka riga ka ɗinke rayuwanka awa 24 daga tashin ka bacci har zuwa komawanka bacci, ka riga ka tsara neman kusanci zuwa ga Allah zaka rinka yi da shi. Dukkan abin da ka yi to a wannan yini zai zama kusanci ne zuwa ga Allah, ko da neman abinci ne, ko da bacci ne, ko da menene, hutawa ne. Domin ka riga ka tsara, misali ka ce da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza kai kaza, to wannan in bacci ya ratsa a ciki, to shi ma baccin ya zama mai neman kusanci zuwa ga Allah. An gane ko? Sannan idan ka ce kuma a yini daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za ka yi kaza na alkhairi, to idan kuma neman duniya ya shigo ciki, misali wato abin da ya shafi neman sana'a ko neman abinci ya shiga ciki, to neman abincin shi ma ya zama kusantuwa zuwa ga Allah. Sai ga ɗan adam gaba ɗaya rayuwar shi awa 24 wato kusantuwa yake zuwa ga Allah. Allah ya taimake mu. Sannan duk lokacin da kaga cewa idan kai kuskure ko kai zunubi ko kai wani abin da yake ba daidai ba, kakan gaggauta yin aikin alkhairi ninkin abin da kai na sharri. Misali mutum ya yi zunubi, yana neman gafaran Allah, yana tuba, ya yi nadama, sai kuma ya zo ya wani aikin alkhairi guda ɗaya ko biyu ko uku don Allah ya yaye masa wannan. To wannan alama ce ta zaɓin Allah a gare ka.
To wannan hatta ya qulu aduwullahi, wato har ya zanto cewa idan ka aikata zunubi ka bibiye zunubin kuma da aikata alkhairai. Nan mu gane ba irin yadda mutane suke ba. Akwai mutumin da zai yi zunubi da ganganci, ya sani Allah baya so kuma yayi, amma da yayi sai ya dinga sadaka da azumi da neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan mayaudari ke yana yaudaran kanshi kenan, yukhadi'una Allah kenan. Ina fata an fahimta. Wanda ake nufi da idan yayi zunubi ya maida alkhairi akan zunubin, sai Allah ya maida mai zunubin ya zama lada, har shedan ya ga cewa kai me yasa ma na sashi yawancin zunubin. To shine wanda ya zunubi da wauta da kuskure da jahilci, daga baya sai tuba ya nadama kuma yayi niyan ba zai kuma ba, sai dinga aikata alkhairi, dinga aikata alkhairi. To wannan shine wanda yake zunubin ma da yayi Allah zai maida ta ya zama mai lada a gare shi. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Ina fata an fahimta. Shine ya zanto mutum yayi kuskure, ya aikata ba daidai ba, yayi nadama. Domin dalilin da ke sa mutum ya zunubi ɗayan biyu ne ko uku ko? Na farko ko jahilci, ko wauta, ko ganganci. Ina fata an fahimta. To wannan abubuwan idan suka sa mutum ya yi zunubi sai kuma ya dawo ya nadaman aikatawa, sannan ya tuba istighfari, sannan ya kuma ninyan ba zai ƙara yin zunubi irin wannan ba. To shi wannan abin da ake so da shi shine ya doge akan tuban a haka har ƙarshen rayuwar shi. Na biyu, ya aikata alkhairai a madadin waɗancan zunubin da ya yi. To sai kuma Allah ta'ala ya yafe masa zunubin ma ya maida masa lada. Ina fata an fahimta. Shine yake cewa hatta ya qula aduwullahi, hatta maƙiyin Allah shaidan kenan sai ya ce ya laitani taraktuhu wa lam uqi'hu. Yace ina ma da na kyala wannan bawan Allah, ni na je na sa shi yayi zunubi, sakamakon zunubin ya je ya ƙara kuma aikata alkhairai da yawa, Allah ya yarda shi kuma ya maida ma zunubin da ya zama lada, sai shaidan ya ji haushi. To ya zanto a rayuwanka kana ba shaidan haushi. Abin da yake sa shaidan ya ji haushinka shine sa ka yi zunubi guda ɗaya, sannan kuma daga baya ka zo ka tuba ka koma yin alkhairai da yawa, sannan shi ma zunubin Allah ya maida maka shi lada. Ina fata an fahimci wannan. Amma kada ka zama waɗanda za su shirya yin zunubi da gangan sai ce in mun gama za mu tuba, in mun gama za mu istighfari, ai kawai ɗan taɓa kiɗa taɓa karatu ne. A'a, waɗannan su ne waɗanda suke cewa Allah yake cewa suna yaudaran Allah, alhali Allah ya maida musu da yaudaransu a kawunansu. Domin kafin ka aikata Allah ya san zuciyanka, ya san meye nufinka na aikata zunubin, kuskure ne, ganganci ne, wauta ne, jahilci ne, ko da gangan kake yi. Ina fata an fahimta. To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu kula, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa hadha ma'ana qawli ba'd as-salaf innal 'abda la ya'malu adh-dhanba yadkhulu bihi al-janna wa ya'malu al-hasana yadkhulu biha an-nar. Qalu kayfa? Qala ya'malu adh-dhanba fala yazalu nusba 'aynayhi khaifan minhu mushfiqan wajila bakiya nadiman mustahiyan min rabbih nakisa ra'sihi bayna yadayhi منكسر القلب له، فيكون ذلك الذنب السبب سعادة العبد وفلاحه، حتى يكون ذلك الذنب أنفع له من طاعات كثيرة بما ترتب عليه هذه الأمور التي بها سعادة العبد وفلاحه، حتى يكون ذلك الذنب سبب دخوله الجنة. Mu fahimci wannan gaban da kyau. Wasu magabata suke cewa innal abda la ya'malu dhanba yadkhulu bihi aljanna. Akwai bawan da zunubi yayi amma saboda zunubin ma Allah zai sa shi aljanna. Zaka yi mamaki kila kace baka taba jin wannan ba. Akwai wanda zunubi ne suka yi kuma saboda zunubin za su shiga aljanna. Da ba su zunubi ma da ba su shiga aljanna. Me suka yi? Akwai kuma wanda yake aikin alkhairi yayi saboda aikin alkhairi nan kuma zai shiga wuta. Kuma da yawan mutane a yau suna aikata wannan. Shi yasa tauhidi ita ce farko, ita ce ƙarshe. Babu inda zaka ji wannan bayanin in ba littafin tauhidi ba. Babu inda zaka ji wannan. Sai abin da ya kama kamar wani abu ne wanda bai yi kama da adalci ba a zahiri. Shi yasa su ma magabatan da aka kawo karatun Sai suka ce ta yaya za a ce mutum yayi zunubi ya shiga aljanna, wannan kuma aikin alkhairi zai shiga wuta? Kuma ba maganar ya ake ba kake ce wani wata zai iya tunani, zai iya zuwa mata kila yayi ba dan Allah ba, dan Allah yayi sak. Shi kuma wancan kuma wanda yayi zunubi, tunanin abin da zai zo miki kawai, ai wanda ya zunubi Allah ya gafarta masa ne in yayi istighfar ya nemi tuba. To shi kuma taya saboda zunubi ya shiga aljanna? To ki saurara ki ji. Suka ce kaif? Qala ya'malu dhanba fala yazalu nusba ainai. Mutum ne, wani mutum ne ya aikata wani zunubi, amma zunubin har yanzu yana kallon shi. Akwai irin mutanen wanda sun yi wani zunubi shekara 20 har yanzu ba su daina kallon zunubin ba, kuma babu wani zunubin da yake damansu sai wannan, sai wannan. Kamar da wata tambaya shekaran jiya ina gani ta hanyar wani ta turo, ba kan ta kanta shine tana da yara shida da wani, amma ta yi yaƙinin yaran hudun farko ne nashi, yaran bin ƙarshe ba nashi ba ne. Har yanzu abin na damunta, ya za ta yi? Ita ba ta iya bacci, kuma tana gani kamar ta kusa mutuwa ne, sai da ba ta iya bacci kullum tana tuna yadda za ta yi ta nema gafaran wannan bawan Allah. Ita kuma ba ta so ta mutu ba ta san Allah ya yafe mata ko bai yafe mata ba. Ga zunubi, to wannan irin wannan zunubin shine nasbu ainai, kai wani zunubi har yanzu baka daina kallon shi ba, har yanzu baka daina kallon shi ba. Khaifan, kana jin tsoron Allah kada ya kama ka a lahira da wannan zunubin. Ana nufin wanda zunubin ne ba zai zama sanadiyan shigan shi aljanna. Sai shi zunubin da ya yi shi tsawon lokaci har yanzu yana kallon shi, bai fita daga zuciyan shi ba da idanuwan shi. Khaifan, yana tsoron Allah kada ya kama shi da wannan zunubin. Mushfiqan, yana cikin razani, wajila, yana cikin fargaba, bakiyan, har yana zub da hawaye. To kaga wannan ta kai ga har cuta ya kama ta rashin kasa bacci, in ta bacci ma abin da take kalle kenan. Shine yake cewa nadiman, yana nadama, mutumin nan yana nadama, yana nadama, yana mustahiyan min rabbih ta'ala, yana jin kunyan Allah ya hadda Allah ya taba aikata wannan laifin. Laifi fa ɗaya. Yana jin to ya hada waɗannan sifofin. Na kisan ra'as bayna dai wata yakan sun koyar da kai ba abin da yake sai tunani sai kuka. To irin wannan mutumin munkasiral qalbi, zuciyar shi yana samun karaya, ko ana cikin walwala da jin daɗi da ya tuna zunubin sai gaban shi ya faɗi kawai ya fara tunawa. Kuma ba haƙƙin wani ba, kawai wannan tsakanin shi da Allah ne. Fa yakunu zalika dhanbu, to wannan zunubin zai zama sababar sa'adatul abdu, zai zama sanadiyyan rabautan mutum da kuma cin tsira a gaban Allah. Duk zunubin da ka yi shi kuma har yanzu baka daina tuna shi ba, kana roƙon Allah ya yafe maka, kana jin tsoron haɗuwa da Allah da shi, kana kallon shi, to wannan zunubin ba sai an faɗa maka ba, Allah ya yafe maka. Amma mutum ya ƙememe ya zunubi ko tunawa bai yi, sai da bai san adadin zunubin da ya yi ba. Sai da to me zai tuna? Ta da shi bai san duk wani abin da Allah ya hana ya yi. Ya yi zina, ya sha giya, ɗan damfara ne, ɓarawo ne. Duk abin da Allah ya haramta yana yi. To wannan wani nadama zai yi? Amma wannan zunubi ne, amma har yanzu mutum bai daina kallon shi ba. Ya ce hatta ya kunu zalika dhanbu anfa'u lahu min ta'atin kathira. Sai wannan zunubin ya zama ya fi amfani ma a wurin shi akan ma da'an da Allah ya sa shi yayi. Sai ya zama sanadiyan wannan zunubin yawan istighfar da kusantuwa zuwa ga Allah da nadama da kankan da kai da tsoron Allah da yake karuwa masa kullun da kullun, sai ya zama ya fi alkhairi a gare sa akan ma sauran ibadu da yake ma Allah, kamar sallah da azumi da hajji, zakka. Sai ga abin da ya fi nauye ma'auninsa a lahira shine wannan zunubin da yake tunawa har yau bai daina kuka akan shi ba. An gane ko? Yace bima tarattaba alaihi min hadhihi al-umur, domin waɗancan al'amura da aka lissafa, biha sa'adatul abd, da shine bawa ke rabauta wa falahu, da shi yake samun tsira a gaban Allah, hatta ya kuna zalika nabu saboda khulul janna. Sai zama wannan zunubin ne ma sanadiyan shigan shi aljanna, domin da aka duba ayyukan shi gaba ɗaya ba wanda ya nawaya sai nadaman wancan zunubin da ya aikata. Da aka duba kuma shine sababin shigan shi aljanna. Yanzu mun gane sababin shigan shi aljanna. Me ya sababin farko? Zunubin ne da ya aikata sai ya ja shi zuwa ga kusantuwa zuwa ga Allah.
To da haka duk girman zunubin da mutum yayi, in Allah ta'ala ya sa yana tunawa, yana nadama, yana istighfari, yana tuba, yana kuka, yana kankan da kai, yana razanuwa, yana tsoron Allah ya haɗa shi da wannan ɗabi'an, yana kunyan haɗuwar Allah ya aikata wannan laifin, to ana sa rai wannan ma ya zama sanadiyan samun aljannan shi. Amma zunubi mafi hatsari shine zunubin da baka tuba, baka ma tuna, ka ma manta ma kai, har tsammanin ka ma to Allah gafurur rahim ne, wai mu ne za mu ji Allah gafurur rahim ne, Allah gafurur rahim ne, tunda Allah gafaru ne, Allah ya riga ya gafarta. Wa ya gaya maka? Ya ce yana gafarta, amma kai ba faɗi sunanka an gafarta maka ba, ya dai ce yana gafarta maka. To har ka tanaji yin sabon Allah dan Allah ya gafarta maka, sai an gaya maka cewa baka cikin wanda Allah zai magafara? Mutumin da zai shirya yin zunubi kafin ma ya zunubin ya san zai yi, kuma gobe ma zai kuma, jibi ma zai kuma, wai kuma ya ce wa Allah ya gafarta mishi. Allah na gafarta zunubi tabbas komin yawan shi, amma ba a faɗi sunan wanda ake gafarta mawa ba. Amma ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Yace tabbas ina gafarta zunubi ga wanda ya tuba, ya imani, ya kuma aiki mai kyau, ya doge akan shari'a har abada. To kai kuma kayi zunubin, ka ce Allah ya gafarta mu, kuma gobe kuma za ka kuma. Ai ba sai an gaya maka kana yaudaran kanka ba. Dole ne mu gane wannan, domin yanayin da mutane ake ɗora su akai abu masu sai kaga cewa akwai wulaƙanta kai, don ba Allah suke rainawa ba, kan suke rainawa. Tun zai tara mutane su ta mai addu'a wai, amma kuma ɗan ta'adda ne. Ai ta yanke yanke ana cin da ana addu'a ana karanta Qur'ani. Amma shi ya san ta'addancin da ya ƙasa, abin da yake ne wai Allah ya gafarta. Ni dai ba zan iya, wai shi ba zai iya yin addu'a Allah ya gafarta mashi ba, amma bari ya tattaro mutanen kirki alarmomi su mai addu'a Allah ya gafarta mashi. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Wa an laysa lil insani illa ma wa anna sa'yahu sawfa. Duk abin da in dai abu ya shafe ka tsakaninka Allah, ba wanda zai ɗauke maka. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Da haka dole ne mu gane cewa yanda ake yaudarar mutane, musamman alarammomi da almajirai, a ba su kuɗi zo su yi addu'a, ku yi addu'an ku ansa kuɗin ku, a yanka sa da akuya da kaji ku ci daɗin ku. Amma da ka tashi kawai kama kanka addu'a ka miƙe zai, don ba abin da za ka yi amfani da shi, babu abin da za ka yi amfani da shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum bai samu abu sai abin da ya yi da kanshi, abin da ya aikata. Ɗanka ma abin da ya sa an yi addu'a kake samu sai da kai ka haife shi kuma ka ɗora shi akan tarbiyya. In ba haka ma ko ya addu'a wallahi ba za ka samu ba. To zaka dole ne mu gane. Allah ya taimake mu. Amma za ka samu a ɗayan kuma wani kuma ya aikata alkhairi, da ya aikata alkhairin kuma sanadiyan shigan shi wuta kenan. Me yasa? Ku ji amsan. Wa yaf'al alhasana fala yazalu yamunnu biha ala rabbih wa yatakabbaru biha wa yara nafsahu wa yu'jabu biha wa yastatilu biha wa yaqulu fa'altu wa fa'altu fayurithu min al'ujub wal kibr wal fakhr wal istitala ma yakunu sabab halaki. Wani kuma zai aikata alkhairi amma kullun yana ma Allah gori, ai mu muka yi kaza, ai da ba dan mu ba ai ba za a yi kaza ba. Haka yana faruwa. Wani ya gina makaranta ya ta goranta mu wanda ya gina mu, wani ya gina masallaci ya ta goranta, wani ya taimaka mu wani ya daga ya ta goranta mishi. An gane ko? Wani ya taimaka mu wani akan kaza ya ta goranta mishi. To wannan aikin alheri amma sanadiyan shigan shi wuta kenan. Me yasa? Saboda aikin alherin ya jawo mishi gori ma Allah, ya jawo mishi girman kai, ya jawo mishi jijji da kai, ya jawo mashi daga kai, ya jawo mashi nuna mune muka yi. Dole ne sai mu yi taransa akan aikin alkhairin da muke aikata. Kawai kai aikin alkhairi don Allah, ba ruwanka da yaban wani, ba ruwanka da kulawan wani, ba ruwanka da sakamakon wani. Ka sanya ikhlasi, Allah ya taimake mu. To shine yake cewa mutum ne zai aikata aikin alkhairi kullun ya ringa goranta ma Allah.
Irin goranta ma ai mu da abin da Allah ya samu, ni dai ban san wani abu da nake ma Allah ba. Wa ya gaya ma kai dai kankan da kai zuwa ga Allah kawai. Ta kan zunubi ɗaya ma Allah ya halakar da bayinsa. Zunubi ɗaya. To amma kai kayi zunubai da yawa kawai din kana dan wani istighfarin ka, ka dan gina masallacin ka, gina makarantar ka, kana taimaka marayu, sai ka rinka ji wani aikin alkhairi kake yi, ba abin da kake yi a wurin Allah. Kada ka bari shaidan ya zuga ka kana wani aikin alkhairi, ai mun gina masallaci 100 da kaza. Ka ji ana wani cewa ai masallaci 180 kenan na gina. Wani ya ce maka ai ni makarantu da gidan marayu kaza kenan na yi. Wa kake faɗa mawa? Waye kake faɗa mawa? Shi yasa Allah ta'ala ya ce yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Yace suna maka gori wajen sun musulunta suna aikin alkhairi. Ka ce masu Allah ne ya dace masu gori, ba su wasu ma Allah gori ba. Domin in kai wani aikin alkhairin da Allah yake so sai kake faɗa kayi, kake faɗa kayi, kake faɗa kayi, to Allah kake ma gori. Sai Allah ya ce mu za mu maka gori da mu muka shirar da kai zuwa ga addinin musulunci. To kaga kenan daga cikin abin da ke halakar da bawa mai aikin da'a, to kada ya rudu da aikin alkhairin shi. Kada ya rudu da zugan mutane da kururuwan mutane da faɗin alkhairi akan shi, kada ya damu. Kuma kamar yadda kada ya damu da faɗin sharri akan shi. Shi dai ya zage damtse ya aiki tukur tsakanin shi da Allah kuma dan Allah din. Allah ya taimake mu. To wani lokaci sai mutum ya kasance yana ganin kanshi, yana girman kai saboda yayi aikin alkhairi, yana jijji da kai saboda yana aikin alkhairi, yana jijji da kai ai shi mai mutumin kirki ne, a shi ai mai aikata alkhairi ne, a shi mai karantarwa ne, a shi mai da'awa ne. Duka wannan kar ka bari shaidan ya gama da kai, domin shaidan yana bibiyan dan adam fiye da yadda ake tunani. Sannan kuma sai koma jijji da kai, da ba dan su ba da ai da kaza aka yi, ai da kaza ake yi, da wa'annan ne suka zo. Zaka samu wasu ƴan ƙungiyar da'awa ko wani abu in sun yi aikin alkhairi sai su tafara. An gane ko? Ai zuwan mu ne muka yi kaza, zuwan mu ne muka yi kaza. Yamunnuna alayka na aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Idan munasaba ne ta kawo maganan ka iya kawowa, amma ba munasaba, ba komai, ba karina, haka kawai kai ta zanto wani aikin alkhairi da kai a baya. Inda an kawo wani magana ne wanda ya shafa zaka iya ba da labari, to kana iya kawowa. Amma kaman lissahu don godiya ga Allah akan nasarar da aka samu a baya da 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 yanzu, wani abu misali. Amma haka kawai ka kawo lissafin kun yi kaza, ko kai kaza, ko kai kaza, shaɗin ne yake so ya amfani da kai wurin rusa abin da kai na alkhairi. An gane ko? Domin shaidan shi ba wai aikin alkhairin ma da kai ba, a har in ka mutu ma aikin alkhairin da kai sai ya ƙoƙari ya rusa, sai da adawan ba za ta ƙare ba. Musamman wanda suke aikin alkhairi wanda ko bayan sun mutu zai ci gaba da bin su. To ko sun mutu shaidan ba zai daina bin aikin alkhairin ba, sai ya tabbatar da ya daina functioning, ya daina aiki, ladan ya daina binka, adawan ba zai kare ba. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin, aduwwun mubin. Kaga ba sai an faɗa maka ba, adawan shaydan ba za ta kare ba tsakaninka da shi, ko ka mutu sai ya ci gaba. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya tsare mu. Da kada ka ruɗu da kayi kaza, mun aikata kaza, mun yi kaza. Daga nan sai gadan maka da jijji da kai, girman kai, alfahari, daga kai, hura hanci, jin nafi kowa. Wannan kuma sai zama sanadiyan halakanka gaba ɗaya har abada. To da yawan mutane kun ga me yasa su suka halaka? Saboda aikin alkhairin da suka yi suka koma gori. Ashe da aka ce maka aikin alkhairi na halakar da wasu, ana nufin waɗanda suka yi aikin alkhairi suke goranta ma Allah, suke faɗi sun yi, suke alfahari da sun yi, suke gigirman da kai ga waɗanda suka mawa da sauransu. An gane ko? Fa idza arada Allah bi hadha almiskin khaira ibtalahu bi amrin yaksiruhu bihi wa yudhillu fi unuqihi wa yusaghiru bihi nafsahu indahu, wa in arada bihi ghayra dhalika khallahu وأعجبه وكبره، وهذا هو الخذلان الموجب هلاكي. Idan Allah ta'ala ya so wani bawansa miskini da alkhairi, sai ya jarabce shi da wani al'amari da zai rinka karya zuciyan shi, karya lagon shi.
Idan Allah na son ka da alkhairi, sai kullum ya rinka bujiro maka da abin da ya sa imanin ka ya rinka zama. Rashin lafiya yau gobe, rashin wani na kusa da kai, rashin iyaye, rashin mahaifa, rashin makusanci. Domin sai Allah ya ta jarabtanka bayan lokaci bayan lokaci, shekara ɗaya sai ga wata jaraba ta faɗo, wata shekara ma ga wata jaraba ta faɗo. To Allah yana so ya tsare maka imaninka da wannan jarabawa ne, domin wasu idan ba a jarabtansu sun fi kowa iskancewa. To amma ana jarabtan sai ga suna ɗan tsoron Allah, suna ɗan kiyayewa, suna ɗan lura, suna la'akari. To wannan na daga cikin dalilin da Allah yake son wasu bayi ta hanyar jarabtansu. An gane ko? Domin aka ƙyale su ba jarabawan, to yanzu kuma za ka ga sun me? Sun manta komai, sun manta kowa, sun manta makomansu, sun manta komai game da abin da ya shafi hisabi. Shine wa yadhillu fi bihi unqa, sai Allah ya jarabce shi da abin da wuyan zai kaskantar da me wuyansa ko wa yasaggiru bihi nafsahu indahu, ya rinka ji shi ba kowan kowa ba ne, musamman jarabawa ta rashin lafiya da kuma talauci da kuma ɗaukar ran makusanci. Wayannan jarabawan ɗan adam bai cika manta su da wuri ba, kuma suna sa shi ya tuna cewa fa shi ma an kusa zuwa kan shi, shi ma bai fi ƙarfin haka ba, shi ma za a iya masa. To wannan sai ya rinka ji yana tunani, yana lura, yana la'akari. An gane ko? Amma idan Allah ya so wani bawa kuma da aka san haka, sai ya ƙi jarabtar shi, ba zai jarabce shi ba. Kallahu, sai ya ƙyale shi da jaraba, bar kullum komai ya sa a gaba zai ga yana cin nasara, komai ya yi zai ga ya ci nasara, duk abin da ya so yi zai yi, sai Allah ya ƙyale shi. Saboda Allah ta'ala yana nufin shi da halakarwa na dindindin. Allah sai ya ƙyale shi da jijji da kanshi, ya ƙyale shi da girman kanshi. To wannan kuma shine taɓewa mai wajabtar da halaka ta dindindin. Allah ya tsare mu. To in ana ɗan taɓa ka sai kankan da kai, kaga mutum bai da lafiya wani girman kai zai gashi a gaban likita ana duba shi wani girman kai zai, babu sauran girman kai kenan. Ciwon kai kawai da aka riƙe ka da shi babu sauran girman kai. Ciwon ciki ma haka, a zo allura kai ta ihu, ba alluran ba ma ihu, shan magani damuwa, kaga babu girman kai kenan. Sannan kuma ku kuka je kuka kai shi makabarta ko kuka masa wankan gawa, wani girman kai zaka yi a wurin wankan gawa da makabarta? An gane ko? Sannan kuma ka talauce, ka asarance, ba komai, baka da kowa, shi ma wani girman kai. To Allah yana riƙe wasu da haka ne domin shine kaɗai hanyar samun nasararsu. Da yanda suka ɗan yi wani motsi za su miƙe, sai Allah ya dawo da su baya. Da yanda suka wani motsi za su ɗan miƙe, sai Allah ya dawo da su baya, domin da sun miƙe akwai fitina, akwai bala'i. Allah ya tsare mu. Fa innal arifina kulluhum mujmi'una ala anna at-tawfiqa alla yakilaka Allah ta'ala ila nafsi. Dukkan masana malamai suka ce dacewa da ake cewa Allah ya sa mu dace. Wani ma yana cewa Allah ya sa mu dace amma bai san ma'anar shi ba. To ku ji me ya dace wannan? Domin gadan kalmar muka yi ko daga iyaye managarta, iyaye da kakanni, Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa. To me ya dacewa? To malamai suka ce dace wannan da ake nema a musulunci shine Allah kada ya ƙyale ka da kanka, Allah kada ya ƙyale ka da ƙarfinka, Allah kada ya ƙyale ka da dabaranka. Shine ma'ana Allah ya sa mu dace. Kada Allah ya bakka da kanka, kada Allah ya bakka da iyawanka. An gane ko? To menene aka san dacewa kuma? Shine an yakilaka Allah ta'ala ila nafsik, shine Allah ya bakka da dabaranka da wayanka. Allah kada ka bar mu da wayanmu da dabaranmu da ƙarfinmu. Faman arada Allah bi khairan, wanda Allah ke nufin shi da alkhairi, fataha lahu babadh dhulli wal inkis. Man arada Allah bihi khairan fataha lahu babadh dhulli wal inkisar. Wanda kuma Allah ke nufin shi da me? Da alkhairi, sai ya buɗe mashi kofofin da zai rinka samun karayan zuciya. Shine ma'ana za a rinka jarabtar shi da abin da ba zai sa shi jijji da kai da girman kai ba, da alfahari da takama. An gane ko? Sune waɗancan abubuwan da muka ambata a baya. Wa dawamul luji, sai kullun yana koma zuwa ga Allah, kullun yana koma zuwa ga Allah. Domin wani in ba jarabtar shi aka yi ba za a same shi da kiyaye sallah ba, ba za a same shi da kiyaye harshen shi ba, ba za a same shi da rashin zaluntan bayan Allah ba. To da jarabawa ake iya riƙe akalansa.
Wal iftiqar, zai dage ta addu'a, wanda yake ita kanta addu'an ma neman kusanci zuwa ga Allah ne, ita kanta addu'an ma ibada ce. To Allah ya jarabce ta kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah ya yaye maka, to shi kanshi ma ibada ce, kuma soyayyen alama ta soyayyen Allah ne a gare ka. Kuma wa ru'yatu uyubi nafsihi, mutum da zai ganin kanshi, mutum ya rinka ganin cewa aibin kansa ya fi damuwansa akan aibin waninsa. An gane ko? Wa jahliha wa zulmiha wa udwaniha, zai rinka ganin kanshi ne yayi wauta ma kansa, ya zalunci kanshi ko ya ƙetare ma kansa iyaka. Wa mushahadati fadli rabbi wa isanihi, sai mutum ya doge wurin tabbatar da falalan ubangijinsa a gare shi da kuma kyautatawan Allah a gare shi. Domin idan kullum ana maka, to idan kullum ana maka ba za ka lura da abin da ba a maka ba. Idan kuma ba a maka ba gaba ɗaya, ba za ka lura da abin da aka yi maka ba. Ina fata an fashe sa Allah ta'ala bai yi wani halitta wacce take ba ta da wata ni'ima da ba za ma ta iya lissafa ta ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To Allah na mana wannan ne sauyin domin idan aka mana sai mu duba abin da ba a mana ba mu roƙa Allah a mana, wanda a cikin roƙon Allah kuma akwai kusantuwa zuwa ga Allah da roƙon shi. Idan kuma ba a mana ba sai mu duba abin da aka mana mu gode ma Allah. Ina fata an fahimta. To a cikin yi mana akwai godiya zuwa ga Allah, akwai kuma neman ƙari a wurin Allah. A cikin rashin yi mana akwai godiya zuwa ga Allah, akwai kuma neman ƙari a wurin Allah. Ina fata an fahimci wannan. Yake cewa wajudihi, mu lura mu gode ma Allah akan wato kyautansa a gare mu da rahamarsa da kuma alkhairinsa, shine barrihi, wa ghinahu da wadatarsa, wa hamdi da godiya gare shi. To wannan Allah ta'ala yana jarabtar mu ne don mu gode masa. Me yasa? Idan ya jarabce mu da wannan sai mu duba kuma ai bai jarabce mu da wannan da wannan da wannan da wannan ba. An gane ko? Idan ya jarabce ka da rashin lafiya na zazzaɓi, sai ka ce ai ba kuma ciwon ciki ya zaɓe ka, da ba ɗauke idan ka yi ba, ba gurgu ya mai da ka ba, ba ƙonewa ya fatan ka ta babbake ba. Kawai wancan ne bai maka ba, sai ka gode ma wancan, sai ka roƙe shi ya yaye maka wannan. To Allah ta'ala yana bar mana jarabawa ne don mu gode masa kuma mu roƙe shi. An gane ko? To kada ya zanto cewa kawai idan Allah ta'ala ya jarabce ka jarabawan kake kallo, baka kallon ni'iman kuma da ya maka, kai asara kenan. Sannan kuma idan Allah ta'ala ya jarabce kada ya zanto kuma kana kallon wato ni'iman ne kawai da ya maka, baka kallon kuma abin da bai maka ba dan ka roƙe shi. Wato Allah ya jarabce ka da samu, to sai ka gode ma Allah na samun, sannan kuma ka roƙe shi, ka kalli kuma mai abin da bai ma ba ka roƙe shi ya maka, iftiqar kenan. Idan kuma ya jarabce ka da rashi, to ka kalli abin da ya maka gode, sai ka roƙe shi kuma ya yaye maka wannan rashin da ya maka. An gane ko? A cikin samu abu biyu ne, a cikin rashi ma abu biyu ne. Me na farko? A cikin samu me ake so kalla da farko? Godiya. Na biyu, roƙe shi abin da bai maka ba. A cikin rashi kuma fa me ake so kalla? Na? Ka kalla abin da ya maka gode. Ashe duka wanne ake buƙata a farko? Godiya. Godiya ne farko. Shi yasa lakal hamdu fil ula wal akhirah. Godiya tabbata a gare ka ya Allah farko da ƙarshe. Idan Allah ya mana ni'ima mu gode masa. Me yasa za mu gode masa? Saboda ya mana ni'ima, sannan mu roƙe shi abin da bai mana ba. Idan Allah bai mana wata ni'ima da muke so ya mana ba, shi ma me za mu fara yi? Mu gode masa akan wanda ya mana, da yawa suna nan, sai mu roƙe shi wanda bai mana ba. Amma da yawan mu a yau butule ne. Kashi 99.9 na addu'o'inmu yana ta'allaka ne zuwa ga me? Zuwa ga roƙo kawai. Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka har ka sauke hannu ba Allah na gode da kaza, Allah na gode da kaza, Allah na gode da kaza. Subhanallah. Sai an gaya maka ba za a maka ba. Da yawan mu abin da yasa addu'an ba ta ansuwa sai da ba ma gode ma Allah. Da za ka yi wata dabara, ba ma Allah dabara, kanka za ka ma dabara don kai zai amfana ba Allah ba. Ka ɗaga hannu ka ambaci abubuwa 99 da Allah ya maka, sai ka ce Allah ka mun wannan guda ɗayan, ka ɗauke hannunka. Za ka ga addu'a kamar yankan wuka. In kana neman addu'a kamar yankan wuka to shine wannan.
Amma kullum Allah bani, Allah bani, Allah na rasa, ka san halin da nake ciki, takaicin ya iya ga kaza. Amma baka faɗa guda ɗaya da ya maka ba. Kuma shi ya ce maka ya fi kowa son godiya. Ko ɗan adam ba yana son godiya ba? To Allah ya ce ya fi ɗan adam son godiya. Shi yasa da yawa suran Alkur'ani ya buɗe su da godiya, wasu kuma ya cike su da godiya. Ina fata an fahimci wannan. Wannan sirri ne babba, mu riƙe shi. Mu yawaita godiya ga Allah kafin mu roƙe shi. Mu gode masa in mun samu, mu gode masa in mun rasa, sannan mu roƙe shi. Sannan in mun samu kada mu alfahari da samu. Domin akwai ce ba abin da Allah bai mana ba, kuskure ne. Ina fata amma in ka yi shi dan kankan da kai zuwa ga Allah, wannan ko abu ne mai kyau. Akwai mutane ce ai ba abin da Allah bai yin ba, ba abin da ban roki Allah Allah ya bani ba. Idan ka yi dan godiya ga Allah ne, ka yi kalma mai kyau. Amma in ka yi dan nuna cikan abin da kake so ka samu, to ka yi ka rikito. Dan za ka samu ko malami ma na faɗin haka. Akwai malami ce ni ba abin da Allah bai mun ba. In ka yi da fuskan godiya ga Allah ne, ya yi kalman ta yi. Amma in ka yi na nuna cikan abin da kake buƙata Allah ya maka, to baka cika ba. Ina fata an fahimta. Domin a cikin abin da Allah ya mana ya ce mu roƙe shi kuma ya ƙara mana, domin abin da shi yake so kenan. Saɓanin Allah da ɗan adam fa, kwata-kwata wannan ya raba cikakken abin da ya raba Allah da kuma wanda yake bautan Allah. Abin da ya raba tsakanin Khaliq da makhluk. Shi Khaliq idan ya maka yana so ka faɗa ya maka, amma ka ƙara roƙon shi ko. Shi kuma Allah yana so idan ya maka guda ɗaya ka gode masa sai ka nemi guda 1000. Kun gane bambancin? Yanzu yadda ɗan adam yake, in ya maka abu guda ɗaya to yana so in ka gode masa sai kai shiru. Shi kuma Allah in ya maka abu guda ɗaya in ka gode masa sai ka roƙi 1000, abin da shi kuma yake so kenan. Kaga ba za a iya kusanta kowane halitta da wanda ya halitta ba. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. An gane ko? Walahul mathalul a'la subhanahu wata'ala. To haka sai mu gane cewa wanda Allah ta'ala ke son shi da alkhairi to haka yake mai da shi. Haka kuma fal'arifu sa'irun ila Allah. Masanin Allah na gaske ba na ƙarya ba. Shine wanda ya san Allah a daidai, wanda ya san Allah a makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya san Allah a makarantar manzan Allah, ba wanda ya san Allah a makarantar waliyai ba. Wanda ya san Allah a makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kullun yana komawa zuwa ga Allah ne. Amma wanda ya san Allah a makarantar malamai ko shehunnai ko waliyai, shi kuma kullun suna mai da shi zuwa gare su ne. Kamar yadda Jona cewa mu annabinmu shine Shehu Ibrahim, annabinmu kenan. Wannan yana raye fa a gaban kowa ya faɗi wannan abin. Shi kuma annabin shi shine manzon Allah. To kaga su suna datse ka zuwa ga wurin manzon Allah, suna datse ka a hanya. Shi kuma sanin Allah a hanyar manzon Allah, shi kuma yana kai ka zuwa ga Allah ne kai tsaye. Bai taba kai ka zuwa gare shi ba. To sai an gaya maka wa'ince in nan fara ne? Wa ya kamata ya tsayar da kai wurin shi? Wa ya kamata ya tsayar da kai in ka tashi zuwa wurin Allah sai ce tsaya wurina in kai ka wurin Allah? Wa ya kamata haka? Manzon Allah ya kamata ya haka ai. Tunda shi ƙarshe ne a cikin masoyan Allah, kowa ya yadda. Kuma shi ne ce Allah ya bashi license, wa in tuti'uhu tahtadu. Shi ne yake da wannan license ɗin, babu wanda ke da shi. Shi ne Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Shi Allah ya mashi wannan gatan, amma duk da haka da aka zo wurin in za a je wurin Allah ya sai ce to anni fa inni qarib, faɗa musu ina kusa su je wuri, ka tsaya wurin ka tafi wurin Allah kai tsaye. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka ya za mu je wurin Allah, ka ce musu ina kusa da su.
Ina gab da su, in ba su gane ba, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kai na fi kusa da su fiye da jijiyan jannaye, jijiyan wuyansu, jijiyan wannan wuyan. Allah ya ce na fi kusa da su fiye da wannan jijiyan da in ka tada wuyanka za ga wata jijiya. Allah ya ce na fi ku kusa da ku fiye da wannan wuyan jijiyan. To in za a je wurin Allah, wurin wa za a je? Tsakaninka da manzon sallallahu ya kai ka wurin Allah, kai tsaye zai nuna ga hanyar da zaka tafi. Ina fata an fahimta. To wanda aka yi Isra'i da shi, aka yi Mi'raji da shi, to shi ma in za a tashi wurin zuwa wurin Allah nuna hanyar yake, ga hanyar da zaka tafi. Shi yasa Allah ta'ala ce wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Wasu suke twistin ma'anan, a ana bin kai riko da wani ka je wurin Allah, ba Allah ba Allah ba. A ka bi tafarki sabil, ka bi tafarkin wanda ya koma hanyar da ya bi, to ka bi tafarkin, ba a ce ka bi shi ba, sai aka ce ka bi tafarkin. Amma wani sai ce maka ka isa ka je wurin Allah ba tare da an kai ka ba, amma ka isa ka je wurin shugaban kasa ba tare da an ba iso ba. A'a, subhanallah, shugaban kasa da Allah ne kake kwatantawa? Shugaban kasan da bai san cikin waɗakansa ba, uwar ɗakan shi ba bai san ta ba. Abincin zai ci sai an hanga, an auna, an auna, an auna kafin a ce, da likita ya ce yau ba ma so ka ci komai, zai ce to bare ci ba, sai da tsoro. Shi ne kake kwatanta shi da Allah? Allahn da ya san ka kafin kai, kake kwatanta shi da wanda bai san kanshi ba balle ya san wani? Sai ce Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ko faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila. Da haka ba za ka je wurin Allah ba sai amma iso. A'a, akramaka Allah, ba haka ba ne. Saboda da hakan ne da annabi ne farko da zai nuna hakan. Domin an ce wattabi sabila, ka bi hanyar aka ce ba shi ba, ba ce wattabi'hu ba. Shi annabi sai aka ce ka mai da'a ga abin da yake faɗi, ka yi da'a. Ya ce maka ba Allah shine da'an da zaka masa. Bi kuma aka ce sabilahu, hanyar da ya bi ka bi, duk hanyar za ta kai kori ɗaya ne wurin Allah. Shikenan sabil aka ce, kai kuma ka canza fasaran ka ce ai riko ne da wani ya kai ka wurin Allah. Ai riko da wani ya kai ka wurin Allah ta ina? A'a, ai riko da hanyar wanda ya tafi wurin Allah, hanyar shi shine hanyar manzon Allah kadai. Domin ka ce wani za a bi wani malami, wani shehu, wani kaza, to shi din ma akwai wanda bai yarda da shi ba. A wurin wasu kuma sun yarda da shi. To nawa za a bi? To duka mu kuma ittifaki akan na manzon Allah ne daidai, to mu bi na manzon Allah mu kyala kowa mana. Ku a cikin kuma ba ku yarda da gidan wane da wane da wane ba. Mu kuma duka mun haɗu da mu da ku akan annabi shi kuma ya cancanta. To mu kyala duk wanda kuka yi saɓani akan sun bi na wanda ya cancanta. Wannan shine da'awan duk wani musulmin duniya na gaske. Sai dai wanda ya saba ya fanɗare, ko ya kira sunan shi kaza ko bai kira sunan shi kaza ba, in dai a haka yake to shine tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wattabi sabila man anaba ilai, shine faman sha'a takhadha ila rabbih. In ba gane ba, ko ma ta suratul ra'd, ilaihi ad'u wa ilaihi unib. Annabi sallallahu alaihi cewa izuwa ga Allah nake addu'a, izuwa gare shi nake komawa. Sai Allah ya ce ta wattabi sabila man anaba. Shi da ya ce ilaihi ad'u wa ilaihi unib, wattabi sabila man anaba, ilaihi ad'u wa ilaihi unib, wattabi sabila man anaba. Waye anaba? Ilaihi ad'u wa ilaihi unib. Wanda ya ce ilaihi ad'u wa ilaihi unib shine wattabi sabila man anaba din, anaba ilaihi. Ba wani manzon Allah yake nufi anan, ba wanda aka ce, ba wani wanda ake ya shiga, ba wanda zai shiga wannan hanya in ba manzon Allah ba. No fahimci ya shi maganan tauhidi fede shi ake filla filla, shine asali, shine kuma zai hada kan kowa. Allah ɗaya, annabin ɗaya, to sai mu haɗu a kalma ɗaya. Amma kai fahimtanka daban game da Allah, ni ma fahimta na game da Allah, ya zai mu haɗu?
Ba za mu haɗu ba. Amma duk tafiyar mu fahimtar mu game da Allah ya zama guda ɗaya ce, wacce Allah ya faɗa ita ce za mu bi, ba na wani fassarar wani ba. Fahimtar game da manzo sallallahu wanda annabin ya faɗa kaɗai, ba wanda wani ya fassara masa ba, shikenan sai a samu haɗin kai, kowa iri ɗaya, komai za mu zama alƙibla ɗaya. Ina fata duk da karatu ne wanda ba a san shi, ba a jin daɗin shi ne, wasu ma akan tafarkin suka tafi ko, to amma kuma ba za a daina faɗi ba. Domin lokacin da kafin su tafi sun sanar da miliyoyi, kuma miliyoyi ma za su sanar da mai miliyoyi. Ina fata an fahimta. Tauhidi ka fahimce shi akan wanda ya zo da tauhidin kawai, ba wani fassara da ya wuce haka. Allah ya taimake mu. Sannan sai mu gane cewa shine malik ce fal arifu sa'irun ila Allah ta'ala baina hadain al janahain. Masanin Allah na gaske wanda ya san Allah ta hanyar Allah, ta hanyar fassarar manzon Allah, to akan waɗannan fuka-fukan yake. La yumkinu an yasira illa bihima. Mutum baya iya tafiya in ba ta wannan fuka-fukan guda biyu ba. Famata fatahu wahidun minhuma, duk lokacin da fiffike ɗaya ya rasu gawa ga mai tashi, wanda zai tashi yana tashi yana iyo a sama, amma yanzu an cire mashi fiffike ɗaya, zai iya tashi? Ba zai iya tashi ba. To haka yake idan baka fahimci wato abin da ya shafi Allah ta hanyar Allah ba ko ta hanyar manzan Allah ba, babu wanda ba wata hanya da za ta kai ka. Wallahi mu gane, babu yanda za a yi kasan Allah in ba ta hanyar Allah ba, babu yanda za a yi kasan Allah in ba ta hanyar manzan Allah ba. Nan ba shine filin dagan, shine ma kuma da'awan sunnan, shine kuma da'awan Muhammad bin Abdul Wahhab. Duk abin da za a faɗa ma game da Muhammad bin Wahhab cewa ba wahabi kaza, wannan shine rayuwar shi, abin da ya faɗa kenan. Yasa ba taɓa samun mutumin da ya rubuta littafi ya mai adalci irin Muhammad bin Abdul Wahhab a duniya, a duniyar rubutu. Sai da idan ka je littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, in ka ga farkon maganan shi da ya ce babu kaza, sai ce wa qaulullahi ta'ala, ya ce wa an wa an wa an haddasana haddasana, to shi ke nan maganin shi. Ya rage maka abin da ya rage ka ce fihi masail, to cire matsalan shi ka kawo naka. Yanzu wanda suke sukan kitabut tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, abin da ya rage musu shine yanzu ayoyin da ya kawo da hadisan da ya kawo a littafin shi, ku cire masail din shi ku kawo naku masail din. Tunda kun yarda ayan ko kun yarda da hadisan, to tunda masail din ne kuke gani ya shigar da wani abu da ya sa a fahimtar ku, kuke sukan shi kuce ba wahabiye ko, to ku cire masail din ku kawo naku masail din a babin da ya ga ai hadisin kun yarda shi, sannan kuma mai ayan kun yarda shi a baki, da aka ku cire masail ku kawo naku masail din. Har yanzu ba samu wani ya gangancin wannan rubutun ba. Gashi kitabu da gashi ne ƙarami yana hannun kowa. Cire mas'alolin ka ce Muhammad bin Abdul Wahhab ba Wahabiyan Saud Ali Saud da ya da'awa na ƙarya kamar da suke riyawa ko, to yanzu gashi na mai rubuta kitabut tauhid da ya rubuta, mas'alolin nan da ya kawo ƙarya ne, ga mas'alolin da za su iya shiga. Har yau ba su yi ba. Ina karanta da ba sai wahabi wahabi. An gane ko? To shi sa wani yake cewa ai ɗaukaka ne da sharaf a ce maka ba wahabi. Ɗaukaka ne. Shi sa wani yake cewa in kana tabi'u ahmadin mutawahhiban fa ana al-muqirru bi annani wahabi. Idan bin Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, bin shi da nace ai shi kadai za a bi ba wani ba, shi kadai zai faɗa hanyar da za a bi Allah, in dai faɗin haka shi yasa na zama ba wahabi, to ina shelantar muku ni ne farkon ba wahabi a duniya. Ta kada hankalinki ta ce ai wahabi, kada hankalin abin da yake da wahabiya shine wanda suke bin karantarwan da Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah yayi da'awa akan shi aka samu mai ƙasan tauhidi ita ce Makka a yanzu. Duk yanda suke zunubi har suna kan tauhidi, ba su ce maka Allah ba ɗaya ba ne, ba su ce maka ana riƙon wani ba Allah ba, su ce maka ana kiran wani ba Allah ba, ba su ce maka har yanzu ba annabin ne za a ba, har yau da zunubin su irin wanda kake kallo ne. Wallahi ƙasan tauhidi ne har yanzu, biladut tauhid ne, ƙasar tauhidi ne har yanzu. To wannan Da'awa da yayi ya sa ta zama ƙasan tauhidi ne, don bayan shuɗewar manzon sallallahu da shekaru shekaru an samu rikici na shirka a cikin Saudiya. Shine da'awan Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya jaddada wannan da'awa da mu fahimci wannan da kyau. To shi Muhammad Wahhab shine ake cewa Wahabiyawa saboda suna bin karantarwan shi. Shi kuma me karantar shi? Qala Allahu qala Rasulullah, Allah ya ce manzon Allah ya ce. Shine laifinsa kawai. Yasa Sheikh Albani Allah ya masa rahama yake cewa wani daga cikin magabata ya sa tsanan ƙarshe ga Muhammad bin Abdul Wahhab. Duk inda yake zagi na Muhammad Wahhab sai da shi ma abin da aka koya masa ne. Abin da aka koya masa ne yake jaddadawa. Don bai ma san waye Muhammad Abdul Wahhab, bai taba karanta littafin shi ba. Shi da an ce masa Wahabiya Wahabiya bai san su waye Wahabiya ba. Sai aka ci sa'a wani ɗalibi daga cikin ɗalibansa sai ya je Saudiya ya je hajji. To irin littafan nan da 'yan Saudiya suke rarrabawa, kuma suna raba littafai ko? Sai ya samu wani littafi sai ga an ce Kitabut Tauhid na Muhammad bin Al-Wahhab. Da ya buɗe littafin ya ga littafi mai ban sha'awa. Duk abin da yake ciki ya yarda ya imani da shi, kuma bai taɓa sanin ko me aka rubuta ba sai wannan kada ya taɓa ganin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma abin da ya rage malaminsa kuma ya dasa su akan kin Muhammad bin Abdul Wahhab, kamar yadda aka dasa wasu akan Wahabiya da 'yan Izala. Da haka abin da ya faru kenan sai ce to abin da zai yi, sai cire bangon littafin ya ware duk inda aka rubuta masa da ya goge, duk inda ya kawo sunan Muhammad bin Abdul Wahhab sai ya yanke ya faffalle. Yana zuwa ya dawo hajji ya je wurin malaminsa ya gaishe shi sai ya ce ga wani littafi na samo a Saudiya. Malamin ya ansa ya karanta. Ya ce tun da yake a duniya bai taɓa ganin littafin da aka baiwa Allah haƙƙin shi ba, aka baiwa manzo sallam haƙƙin shi cikakke irin wannan littafin. Ina ka samu wannan littafin mai kyau haka? Sai ce to akramakallah, wannan littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Da aka yace what? Ne ce shi ne Muhammad ya ce ga abin da ya ga abin da ya. Shi ne sun koyar da kai ya zubar da hawa ya fara neman gafaran Allah. Da haka daga nan ya fara bibiyar littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ya dinga rubuce rubuce sai samu cikakken ba wahabi din. To zaga da yawan yara an ɗora su akan wahabiyawa, ɗan izala, suka za ɗan izala. Wani ya ce maman shi cewa zan zo, ya je suwo nono a kasuwa, ya ce mama ga nonon da ke shayar da ni, ɗan izala kenan. Shi bai san dalili ba, bai taɓa ganin labar. A ina aka yi? A Kaduna, ka je Kaduna, a Kano ne, ka je Kano, a Yobe ne, a Maiduguri. Ba a san laifin da ɗan izala yi ba. Da haka shi yasa idan kana so ka fahimci addini ka yi karatu kawai, kuma ka yi karatu na sunna. Ba ruwanka ƙala Allahu ƙala Rasulullah shikenan, babu rara gefe. Allah ya shirar da mu, Allah ya tabbatar da mu da zuriya mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la yumkinuhu an yasira bihima famata fatahu wahidun minha. Duk wanda ya bar tafarkin Allah da na manzon Allah babu wani hanya da zai kai shi wurin Allah. Duk wanda ya bar tafarkin Allah da na manzon Allah ba wanda zai kai shi wurin Allah. Ya saki reshe ya kama me? Ya saki tushe ya kama. Okay, ya saki okay, reshe ya kama ganye. Okay, ya saki reshe ya kama ganye. Shi yasa Allah ta'ala da yake kwatanta wanda suke rikan wasu waliye su riƙe su wai za su kai su wurin Allah. Sai kamar salil ankabuti takhadhat baita. Yace kamar wanda kaman Allah da ya bar mana gizo-gizo. Ku duba wani mu'jiza ta Alkur'ani. Gizo-gizo ka rasa me yake kawo shi ɗakinka. A yana tuna maka faɗin Allah ne. Gizo-gizo sai ga yayi saka inda ba za ka yi tsammani ba, kullun yayi shi kake kuma sai yayi. A'a, sai ka me yake ci baka san me yake ci ba. A yana tuna maka faɗin Allah game da cewa kakkar wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, kamar ni ne gizo-gizo da na riƙe wannan a matsayin gida. Gizo-gizo gidan baya maganin ruwa, baya maganin sanyi, baya maganin zafi, baya kara komai, amma ya riƙe shi wai nan ne gidan shi. Babu abin da gizo-gizo ke karuwa da gidan nan nashi. To haka yake in ka riƙe wani wallahi ba Allah ba, ba manzon Allah ba, babu abin da zaka amfana da shi.
Babu abin da zaka amfana da shi. Da haka duk don da kaga gizo-gizo a ɗakin ka, saƙon da yake faɗa maka kenan. Auhanal buyut, ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, ya ce law kanu madha. Allah ce mafi wulakantuwan gida shine gidan gizo-gizo. Da sun sani amma ba sa sani. Wai kai da kace abu Allah manzo Allah, wai kai kawo tashi hankali, ko kuma kai ne makin manzo Allah ta ina? Ka ce abu Allah manzo Allah kuma shine ka zama makin Allah ta ina? Shine ka zama makin manzo Allah? A bari a faɗi kalman da wawa zai nisance ka, kada ya saurare ka. A faɗi abin da ka faɗa mana, ai ka ce ne abu Allah abu manzo Allah, a faɗa iya abin da ka faɗa mana, waye ba zai so ka ba? A bari a faɗi kalman da za a gudu. Dan me kuma hankalinka zai tashi an ce abu Allah abu manzon Allah? A ƙyale wali wani wali, a ƙyale duk wani shehu, a ƙyale duk wani ustaza, a ƙyale duk wani sheikh, a ƙyale duk wani Dakta, duk kowane ne abu Allah abu manzon Allah. To dan me hankalinka zai tashi in kai musulmi ne na gaske? Allah ta'ala ya samu cika da kyau da imani. Shine ce fa huwa ka tayr alladhi faqada ahada janahihi ko. Qala shaykhul islam Isma'il al-Harawi al-arif yasiru ila Allah bayna shahadati al-minna, bayna mushahadati al-minna wa mutala'ati ghaib an-nafs wal amal. Masana na gaske, masana Allah na gaske suka ce wanda yake masanin Allah ɗin na gaske yana tafiya zuwa ga Allah ne tsakanin tabbatar da ni'ima, wato yana shaidar da baiwan Allah a gare shi, kuma yana tsinkayan abin da ya san kansa na magana da aiki. Wato kullum yana gani ya kasa bai cika ba, sannan kuma yana kallon kuma abin da Allah ya taimake shi. Na gode ma Allah, Allah ya sa ni ina daga cikin musulmai. Na gode ma Allah, Allah ya sa ni daga cikin Ahlus sunna, mabiya sunnan manzon sallam. Allah ya sa kuma cikin ɗalibai masu neman shari'a. Allah ya sa ni daga cikin masu isar da saƙon Allah. Allah ya sa ni daga cikin masu kiyaye salloli guda biyar, kila da nafila, kila da yin azumin nafila, kila da yin kaza. Duk wannan baiwan ka tuna, sai kuma ka ce kuma gashi ba na samun daman yin kaza, gashi ba na samun daman yin kaza, gashi ba na samun daman yin kaza. To dan wanda ke zuwa wurin Allah haka yake tafiya, yana kallon nan, yana kallon nan, yana kallon nan, bai ruɗuwa da wannan, bai ruɗuwa da wannan. Wasu da aka ba su wannan daman sai aka ce musu ai kuɗin ba ma sai kun ba Allah ba. Da aka suna duk abin da Allah baya so, tunda su Allah an gafarta musu. An gane ko? Tunda su an riga an gafarta musu, da aka su duk abin da Allah baya so suna iya yi. A'a, wanda ya ce an gafarta mashi kuma bari abin da Allah baya so. Ya tabbatar da an gafarta masa ɗin kuwa? Shi yasa maganganunsu na ‘yan haƙiƙa ne ko haƙiƙa ne, a cikin maganganunsu akwai ƙaryata kansu. A cikin maganganunsu ko akwai ƙaryata kansu. Ta ko'ina kuma. Ku da kuka ce an gafarta muku, to me yasa kuke abin da Allah baya so? Inda da gaske an gafarta muku, to ba za ku yi abin da Allah baya so ba. Kalman su inda suka ce an gafarta musu, me ya kamata su ce idan da gaske ne ba su daina saɓon Allah, me za su ce? Mu ko mun yi ana gafarta mana. Amma da kuka ce an gafarta muku to ya wuce. To yanzu wannan da kuke an gafarta muku? A'a, ba a gafarta mana, mu an gafarta mana a da. Amma yanzu mun ce tabbas mu sai mun shiga wuta. Shine ma'ana aikin su. Shine ma'anan maganar su din. Domin sun ce an gafarta musu malam ba ya wuce ba? To yanzu zunubin na yanzu kuma fa? Tunda an madi ne. Duk da mabniyun lil majhul. Fi'l madin mabniyin lil majhul, don ba Allah ya gafarta musu ba. An gafarta musu. Allah ya gafarta mana. Akwai manci ko babu? An san waye? Shedan ne ya gafarta musu. Ya'iduhum wa yumannihim, ya'iduhum wa yumannihim, shedan ya'iduhum, shedan da yake masa alƙawari, wa yumannihim yana sa musu burin saban Allah, wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shedan ba wani alƙawari yake musu ba sai rudan su kawai yake sa ma Allah. Da haka ku ƴan an gafarta muku ji da kyau. Shedan ne ya ce yake muku rudi, ya'iduhum wa yumannihim. Domin cewa an tuni na gani ai ba sai an fasa abun ba, da an ce an ba a san waye ba, kai ka san ba gafaran Allah bace.
Sannan to idan ka ce kuma Allah ne ya gafarta musu, to shikenan. In ma aka ƙyale ka aka ce to yanzu ba a bukatan ka kawo hujjan Allah ya gafarta maka, sai a ce maka to a da an gafarta maka, na yanzu kuma fa ba a gafarta maka ba. Shi kuma wa zai gafarta maka yanzu? Domin lokacin da shi waliyin ya zo ya ce ne an gafarta muku, a lokacin wanda kuka yi ya wuce ko? To wanda za ku yi fa bai ce muku ba, to kuma adalci da Allah. Na da yake da daman gafarta muku, na yanzu da na gaba bai da daman gafarta muku, domin ya mutu ya yi ƙaura. To haka da ana tafsilin wannan baya ɗaya bayan ɗaya da hankali, ina gani ba sai ka kawo nassi ba ma. Domin ka kawo nassi nushi za a kawo ko? To ka kawo maganan hankali a fahimta mana. Ya ce ne ya gafarta muku, to laifin da kuka yi a baya, na yanzu da na gobe gafarta muku, kuma ya adalci mana, ku daina saɓon Allah. Ku daina saɓon Allah. Kuma da wannan kalman ta yaudara da shi babu abin da ya lalata ƙasar nan irin kalman an gafarta muku ɗin nan. Domin shi ya yawaita ɗan madamfaran bokaye da ɗan tsubbu da munanan hatsabiban mutane masu halakar da jama'a. Domin an ce maka addu'a abin da ga dama kai, don haka shi yasa suke ta tsafe-tsafe. Tsafin ya tasiri ga shugabanninmu ba sa iya aikin alkhairi, ya tasiri ga wasu daga cikin malamanmu ba sa iya faɗin gaskiya, ya tasiri ga wasu daga cikin saɓon Allah da ake ba iya dainawa saboda tasirin bokaye da matsafa da masirta. Kowace an raba muku.
An yi taro.
To ai su ma malam a cikin maganansu ba, a cikin maganansu ko, to akwai far'i ne na ƙaryata su. An ba ku aljanna, waye ya ba ku? Ba a san shi ba. To Allah ya faɗa mana ya iduhum, in ku ba ku san shi ba mu mun san shi, shaiɗan ne. Ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Rudin shaiɗan ne, gurur ne. Allah ya tsiratar da mu, Allah ya tsare mana imanin. To da haka sai mu gane cewa al-arif yasiru illahi bayna al-mushahadati al-minna wa mutala'ati aibin nasi, ay aibin nafsi. Shine mutum, wato shi zaka ko a da waliyan na gaske, a duk lokacin da aka kai su wani wuri dawo da baya suke. Duk lokacin da aka ɗaukaka su za su ce ba su kai ba. Akwai wanda aka bayyanar da cewa yana da karama ko, to ba za a ƙara ganin shi a wurin karaman ba, ya gudu kenan, sai da tsaban tsoron Allah. Al'arifuna kenan. Domin ku kullun suna gani ba su kai ba, ba su cika ba, ba su isa ba, suna neman dacewa Allah, suna neman tuba zuwa ga Allah, suna neman matsayi a wurin Allah. Ko mutane sun kai su za su ce a su ba su kai ba. Wannan shine tafarkin kuma annabawa, shine tafarkin wato manzanni, shine tafarkin waliyai, shine tafarkin mu'minai na gaske. Shine duk lokacin da suke gani aka kai su wani matsayi za su dawo da kansu baya. Ai ku kaza ne, a mu ba mu kai ba, muna dan neman Allah ya kai mu. Amma da zaran an ce ai ku kaza ne, ya gyara rigan shi, ya gyara kazan shi, to akwai matsala. Allah ya tsare mu. Shine ce wa hadha ma'ana qawli sallallahu alaihi wa sallam fil hadith sahih, sayyid al-istighfar an yaqula al-abdu Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Shine ma'ana cewa sayyid al-istighfar shine mutum ya ce Allah kai ne ubangiji na, babu an bauta bisa ga gaskiya sai kai, kai ka halice ni bawanka ne, ina nan akan yarjejeniyar mu da kai wanda muka ɗauka tun da kakanmu Annabi Adam, ina nan akan alƙawarinka na cewa idan aka bi ka zaka ainihin, idan aka maka da'a aka bauta maka daidai zaka sakanya da aljanna, in kuma aka saba zaka saba da aka san shi. Mastata'tu, gwargwadon iyawa na ina kan wannan ya Allah. A'udhu bika min sharri ma sana'atu. Kunji aka ce shugaban istighfar ma gaba ɗaya, amma gashi kana cewa Allah ina neman tsari daga laifina, to kuma an ce wai baka laifi. A'udhu abu'u laka bi ni'matika, ina kankan da kai zuwa gare ka saboda ni'iman da ka min, ni'iman da gare ka ne ya Allah. Wa abu'u bi dhanbi, ina kankan da kai da zunubi na, Allah ka gafarta min. Yake cewa faghfirli, ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, don babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. An gane ko? Fa jama'a fi qawli abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Kun ga abu biyu ya faɗa, ina kankan, ina tabbatar maka, domin suka ce abu'u yakan zo da ma'anan abin da ya shafi tabbatarwa, shine uqirru.
Ina tabbatar maka da zunubina, ni mai zunubi ne. Akan ce kuma abu, ina kankan da kai zuwa ga Allah, ina komawa zuwa ga Allah. Sai zama ba'a daga ba'a yabu'u kenan, komawa zuwa ga Allah. An gane ko? Ina maida ni'ima na zuwa ga Allah, Allah ne ya ba da ni'ima. Ko ina tabbatar da ni'ima na daga Allah take. Sannan ina tabbatar da laifi na, ni din mai laifi ne, shine uqiru bi dhanbi. Kaga baina shahadatul minna shine mutum na tabbatar da bai wanda Allah ya masa, shine abu bi ma'ana uqiru, ina tabbatar da ni'ima na, ni'iman da Allah ta'ala ya mun, wa mutala'ati aibin nafs wal amal. Kuma sai ka ce kuma abu bi dhanbi. Kun ga bayan mutum ya tabbatar da ni'iman da Allah ya masa, sai ce Allah ina tabbatar da kuma ni mai laifi ne. Faghfir li, ka gafarta min, don babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. To haka wannan babu ko shakka idan ka fahimci ma'anan wannan addu'a din, zaka tabbatar da cewa lallai wannan ta tabbata ta zanto ita ce sayyidul istighfar. Domin idan ka fahimci ma'anan da take kunshe da shi, zaka san tabbas ta ce ta zama ita ce sayyidul istighfar kenan. Shi ce fa mushahadatul minna tujibu lahu almuhabba. Idan mutum ya tabbatar da ni'iman da Allah ya masa da bai wanda Allah ya masa, ya tabbatar da soyayyan Allah da kuma godiya zuwa ga Allah da kuma yaba ma Allah liwaliyin ni'am wal ihsan, domin shine majibincin ni'ima kuma shine majibincin kyautatawa. Mutala'atul aibin nafs, idan kuma mutum ya kalla laifin da yi makansa shi a karan kanshi ko rashin cikawa, domin laifi iri biyu ne ko uku. Akwai laifi na abin da ya kamata ka cika baka cika ba, akwai laifi na abin da ya kamata ka yi baka yi ba, akwai laifi na abin da ya kamata wato a ce kayi ka saba na bari koyi. Ina fata an fahimci wannan. Sai yake cewa tujibul inkisar, tujibul lahu dhulla wal inkisar. Idan mutum ya duba sai kankan da kai shi ya kare zuciyar shi, wal itfiqa da neman gafaran Allah, ya nemi buƙata a wurin Allah, wa tauba fi kulli waqtin. Idan mutum ya tabbatar shi mai laifi ne kullun, to zai rinka yawaita tuba da kuma wato neman gafarar Allah ko lokaci. Wa Allah yara nafsahu illa muflisan, yana ganin kan shi in ya je gaban Allah ba lalle ba ne ya sha. Shi yasa ga duk magabata da annabawa da sahabbai duka zaka same su in sun zo mutuwa suna tsananin tsoron haɗuwansu da Allah, ba don komai domin suna kallon wani laifi da suka taɓa yi ba san ma sun yi ba, Allah kada ya kama su da shi. Amma mu gashi tatil muke da zunubi, amma muna ganin cewa mu kama ma mu ne ɗiban fari a aljanna din. Allah ya taimake mu. To sai mu tashi nan ko da ba wurin tsaya ba ne sosai, amma mun zo sai mu tashi akan shi. Abinda muka faɗi ne dai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko ta harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun sa na alkhairi Allah ya biya masa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya kuma ƙara masa lafiya da ikhlasi, ya albarkaci zuri'a, ya sa mu dace da abin da muka saurara kuma sanya shi a duniya aiki. To, a yau Alhamis 7 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 2, 2025, a shirin majalisun malamai na DITV Alheri Radio. To, yau da babban shehin namu za a yi, wato a Sheikh Muhammad Sani Suleiman As-Sahaba, kuma za a ɗora ne akan wannan maudu'i da yi sa an yi, in ba mu manta ba, an yi zuwa mataki na uku. To, yau za a kai mataki na huɗu da izinin Allah akan tarbiyya ko kurakurai da iyaye ke yi wurin tarbiyyar 'ya'yansu, insha Allah. Kamar yadda aka saba, idan aka bi tafarkin magabata ko Muktar Ishaq Abdulmumini, za a ga akan Facebook kenan, za a ga wannan shirya tafiya kai tsaye da izinin Allah, ko kuma a YouTube channel mai suna Tafarkin Magabata TV, in Allah da za a kalli wannan program ɗin da izinin Allah. Sannan kuma a kar makalla ana ta dai tsokaci cewa akan WhatsApp ana so a ware ainihin group ɗinka wanda kawai karatunka za a rinka gani shi kaɗai ba tare da haɗin shinkafa da wake ba, ma'ana ko a ga karatukan wasu malama daban. To, insha Allahu da izinin Allah za mu buɗe wannan ainihin group na shi malam, Wanda kawai karatunsa ne zalla za a rinka gani a ciki da izinin Allah. Kuma a kullum malam mutane suna ta addu'o'i, more especially akan wannan karatu na tarbiyya da ake gabatarwa. Don akwai wata baiwa Allah daga Kamaru da take ita tunda take sauraron malama to ba taɓa jin karatu na tarbiyya irin wanda kake gabatarwa ba, kuma ta maka addu'a da Allah albarkaci zuri'a. Allah kuma ya sa mu dace ya karɓa mana.
Abin da faɗi ne Allah ya ba mu ladan shi, wannan muka yi kuskure ko ba harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa, wanda ba su lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wannan muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, wannan ƙasa namu Allah ya ƙara mata albarka, tsanani da ke addaban mu ta ko'ina Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka, wanda suke shirya mana wannan tsanani ciki da wajen ƙasa Allah ya kafi mu sanin su, Allah ya kai mana maganin su. Allahumma la tad'a lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ijin min hawa'ij ad-dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma asin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma habbib ilayna al-iman زينه في قلوبنا، كره الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سوء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.